Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin addininmu, kashi na 7. Hajiya Babba ta ce, "To ko ka sake ni, ai an riga da an ɗaura, kuma komai daren daɗewa zai sani, kuma ka yi asaran kuɗinka, sannan za ka dawo min da wanda na baka." Eje ya yi shiru yana tunani, kafin ya ce, "Hajiya, na yarda, amma don Allah kar wani abu ya shiga tsakaninmu, zan biya ki kuɗinki, amma ni dai ba zan aikata wannan abun kunyar ba, ni fa bana yin abun da addininmu ya yi hani da shi." Yana maganar yana jin idonsa na wani yaji yaji alamar bacci. Hajiya ta ce, "Ok, to shikenan, bar na wanka sai na fita zuwa nawa ɗakin, gobe sai a raba auren, kai kuma ka bani kuɗina." Tana maganar tana sakin dariyar mugunta. Tana fitowa ta same shi har yayi barci. A fili ta ce, "Kai, na gode wa Allah. Ashe na yi dabara, kamar na san ba zai yarda ba. Ina ma guda huɗu na zuba maganin ba biyu ba, kaga da har gobe zai kai yana barci." Ta ci gaba da cewa, "Kai, ina kallon halak amma an hana ni." Take ta cire kayan jikinta, ta hau gadon ta fara shafa shi, har ta raba shi da kayan jikinsa. Kallonsa take yi, tana jin tsikar jikinta na tashi, domin kuwa an daɗe ba a gamu ba. Cikin ƙwarewa da abun ta fara shafa shi ta ko'ina, sannan ta fara aiwatar da ƙudurinta. Gidan soja, Sarha kuwa bata samu wadataccen barci ba, domin kuwa Eje ya barta da mugun buƙata. Ga kuma tunanin abin da ya ce wai ba zai dawo ba sai wata 3, kuma ba lallai su yi waya ba har ya dawo. Misalin ƙarfe 7 na safe 'yan gidan su Usha sun fito yin breakfast, suka ga Sarha. Nan ta musu ƙaryar cewa ita ce ta ce wa Momi za ta kwana a nan. Babu yanda ba a yi da ita ba, akan ta tsaya ta ci abinci, amma ta ce wai ana kiranta a gida ne. Haka ta bar gidan cikin sauri, domin ba ta so Usha ya dawo ya same ta, domin shi kaɗai ya san ta zo gidan, kuma da yake tun safe ya fita bol. Samuel kuwa duk yanda ya kai da ya sake ganin wannan yarinyar ta jiya ya rasa, da alamun dai bata zo ba, kuma yana son ya mayar mata da kuɗinta. Hakan ne yasa ya tsaya jiranta har ɗayan dare. Ganin bata zo ba ne yasa ya samu wata yarinyar yaransu, shi da Umar kowa ya kama tasa suka rage zafi. Amma yau bai yi wannan gasar tasu ta kiss ba. Hakan ne yasa suka kwana a ɗakin da ya kama musu ɗin. Da safe ya tashi ya sallami yaran matan da suka kwana da su, sannan ya yi sallama da Umar, yana cewa Allah ya sa Daddy ba a gida ya kwana ba. Da sanda ta tura ƙofar gate ɗin gidan, amma ta ji shi a rufe. Hakan ne yasa ta je ta ƙaramin gate ɗin ta tura, sai ta gan shi a buɗe. Ai kuwa ta tura kanta. Tana ganin motar da Daddy ke fita da ita a fake, sai da gabanta ya ba da ras. Haka ta shiga, sojojin na kallonta, ita ma tana kallon su. Domin kuwa Daddy ya ce duk wanda ya dawo kar su ce masa komai a cikin Sarha da Samuel. Haka ta shiga gidan ba wanda ya ganta, har ta shiga ɗakinta, ta ɓoye kuɗinta da Eje ya bata. Sannan ta yi wanka ta sa kayan barci ta nufo falo domin karyawa. Tana zuwa ta ga Momi da Daddy suna hira, sama-sama ta gaishe su, sannan ta haɗa tea. Tana cikin haka sai ga Samuel ya fito daga ɗakinsa, daga shi sai singlet da gajeren wando. Alamar dai ya kwana a gida. Sarha ta kalle shi sannan cikin zuciyarta ta ce, ashe dai shi ma yana satar kuɗin, amma zai ce wai ƙarya aka masa. Allah dai ya sa Daddy ya kama ka ido da ido, wallahi da na yi murna, mugu kawai. Kallon da ya watsa mata ne sa ta yi ƙasa da kai, tana tura masa baki. Sai da suka gama breakfast, kafin Daddy ya kira manyan sojojinsa na hannun damansa, wanda tun jiya ya sanar musu da abin da ya faru. Bayan sun shiga falon ne, ya je ya rufe ko'ina har da kicin, sannan ya ce Momi ta shiga ɗaki, amma ta ce ba inda za ta. Sarha da Samuel sai kallon mamaki suke yi, ganin wannan mugayen sojojin da ko dariya ba sa yi riƙe da bulalu. Ya buɗe baki zai yi magana, Daddy cikin harshen English ya ce, "Waye shiga ɗaki na a cikin ku jiya da yamma?" Nan fa suka fara kallon kallo, domin ko babu alamar wasa a fuskar Daddy, dama kuma sun san halinsa. Sarha ta ce, "Wallahi Daddy, Samuel ne." Shi ma Samuel ya ce ita ce. Nan fa suka fara musu, sai Daddy ya ɗauko bidiyo ya nuna musu tun daga shigar Sarha har da na Samuel. Nan fa ido ya raina fata. Cikin ɓacin rai Daddy ya shiga zane Sarha, sauran sojojin kuma suka zane Samuel. Daddy ya ce, "Ina kike kai min kuɗi idan kin ɗauka?" Amma Sarha ta kasa magana sai ihu, tana "Mommy, mommy." Ina, Daddy sai lafta mata yake yi, ita kuwa sai ihu take yi amma ta kasa magana. Ganin haka yasa Daddy ya saurara da dukan nata, ya ce idan bata fito masa da kuɗinsa ba, wallahi sai ya kakkarya ta. Sarha cikin tsananin zafin duka ta ce, "Daddy, zan faɗa, zan faɗa." Haka take ta cewa amma ta kasa faɗa. Hakan ne sa Daddy ci gaba da dukanta, har sai da ta ce, "Daddy, Eje, Eje, Eje." Cak Daddy ya tsaya da dukan nata, ya ce, "What? Tell me, why Eje?" Cikin tsananin wahala Sarha ta kwashe komai ta sanarwa da Daddy.
Akan cewar shi ne yake tura ta ta sato masa kuɗi. Ai kuwa take ran Daddy ya ƙara ɓaci, jin cewar AJ ɗin ma musulmi ne. Take ya ce ta miƙe ta kai shi gidansu AJ ɗin. Momi ma sai kuka take yi, ganin irin dukan da Daddy ke ma Sarha kamar ba mace ba. Ɓangaren Samuel kuwa, tuni ya ce hotel yake zuwa da kuɗaɗen. Ai kuwa Daddy ya sa aka ɗaure shi aka saka shi a ɗaki. Sarha kuwa, dan dole ma ta miƙe suka shiga mota. Daddy ya kira station akan su zo gidansa. Haka Sarha jiki duk jini ta kama nuna wa motar sojojin nan gidansu AJ. Ai kuwa babu ko sallama suka shiga gidan. Yayin da Daddy ke waje yana jiran fitowar AJ. Nana da Inna kuwa suna ƙoƙarin karyawa suka ji fakin ɗin motoci a ƙofar gidansu. Alamar dai ba lafiya. Ba su ankara ba suka ji sojoji ta ko'ina sun zagaye su. Ga wata yarinya kuma a gabansu sai kuka take yi. Cike da tashin hankali Inna ta saki kofin shayin da ke hannunta. Bata san sanda ta miƙe tsaye ba. Wani soja ne ya yi maganar da ta sa Inna rusa wani uban ihu. Cikin harshen Ingilishi ya ce, "Ina AJ?" Ai kuwa Inna ta ce, "Wayyo Allah, jama'a ku taimaka mana, 'yan fashi da safiyan Allah." Wani mari da wani soja ya bata ne ya sa jinta da ganinta tsayawa na hucin gadi. Ji kake tsit kamar ba a halarci Inna a wannan gurin ba. Sojan ya dawo da kallonsa gurin Nana, wacce tuni ita ma ta fita a hayyacinta. Ya ce, "Ina AJ?" "Ba, ba, ba, ya, ya." Ta manta da cewar sojan baya jin Hausa, domin kuwa a rikice take, ga kuma Inna a ƙasa a sume, ga kuma ita ma ta kasa magana. Ai kuwa sojan ya sake cewa, "Ina AJ?" Da ƙyar Nana cikin Hausa ta iya haɗo kalmar "baya nan". Ai kuwa sojan nan ransa ya yi mugun ɓaci, ganin sai Hausa suke masa. Ai kuwa ya tsinka mata mari, sannan ya ce, "Menene bata nan?" Ya maimaita abun da ta ce. Sai lokacin Nana ta tuna da cewar ashe fa baya jin Hausa, tsabar shigar mari. Ai kuwa cikin Turanci da saurin baki, haɗi da kuka ta ce, "Baya nan, ya yi tafiya jiya, kuma ba mu san ina ya tafi ba." Ai kuwa sojan ya gane mai ta ce, sai kawai ya ce, "Okay, tunda baya nan bari mu tafi da ku, idan ya ji kuna hannunmu, ai zai zo koma ina ya je." Sojan ya faɗa wa Daddy. Ai kuwa Daddy ya shigo gidan, yana zagin sauran sojojin akan mai suke yi ba za su kawo wa 'yan sanda su ba. Sannan ya ce, "Ni na tsani duk wani musulmi ko da kuwa mace ce, idan har tana sallah to wallahi ba mutunci. Mutanen da suka mayar da kisa ba a bakin komai ba. Ni dai addininmu bai aminta da kisa ba, amma yau sai na nuna wa wannan AJ ɗin cewar addininmu ba ɗaya ba ne. Shege, ina ma shi muka kama." Haka Daddy ya sa aka watsa wa Inna ruwa, ta farfaɗo sannan aka yi waje da su. Haka sojojin nan suka tasa ƙeyar Inna da Nana har bakin motar folis ɗin da suka iso gurin. Al'ummar unguwar kowa ya fito yana kallon ikon Allah. Wasu daga cikinsu kuwa kuka suke yi, ganin yadda Inna ta yi kamar wacce bata cikin hayyacinta. Nana kuka, Inna kuwa ta kasa magana tsabar ruɗewa. Babu ko tausayi suka tura su a cikin motar, sannan suka yi gaba. Ana zuwa police station babu wani bincike, saboda ganin wanda ya kawo su. Haka Daddy ya sa aka tura su cikin cell, sannan ya kalli police ɗin da ya karɓi ƙarar, ya ce kar a sake a bada belin su, har sai yaron ya zo gidana da kansa. Cikin sauri police ɗin ya ce, "Yes sir." Daddy ya bar police station ɗin cikin ɓacin rai. Bai taɓa kawo cewar Sarha za ta iya satar masa kuɗi ba. Dama ya san sai dai wani ya ziga ta, wani ma wai musulmi mai sallah shi ne yake tura yarinya ta tana satar min kuɗi. Haka Daddy ya shiga mota, yana tunanin idan ya kama AJ Allah ne kaɗai ya san abin da zai masa. Salis da Latifa kuwa, bayan Hajiya Babba da AJ sun tafi ne, Salis ya koma cikin gidan domin yin magana da Latifa, amma ta ƙi buɗe masa ƙofa. Hakan ne yasa ya kira Nana, ya ce mata yana zuwa. Dama sun yi akan za su haɗu idan AJ ya tafi. Ai kuwa bai bar ƙofar gidan ba sai wajen ƙarfe 2, sannan ya ce zai tafi. Amma gobe da safe zai kawo mata kyautar bazata. Haka suka yi sallama, ya tafi gida cikin farin ciki. Latifa kuwa abubuwan ne suka haɗe mata biyu. Ga haushin AJ da take ji wanda bata san me yasa ba, ga kuma haushin hana ta zuwa kulob ɗin da Salis ya yi jiya. Tabbas ta so ta je ta sake haɗuwa da wannan gayan, ko don ta samu sukuni a zuciyarta. A kowane lokaci idan ta yi ƙoƙarin kawar da tunaninsa, sai ta ji soyayyarsa na ƙaruwa a zuciyarta. Tana cikin hakan ne wani tunani ya faɗo mata. Ai kuwa a fili ta ce, "Tabbas shine, wallahi shine." Take ta shiga wanka domin kuwa gurinsa za ta je. To amma ai ta masa rashin mutunci. Take abin da ya faru tsakaninta da Umar abokin Samuel ya shiga dawo mata a kanta. Fitowarta ke da wuya daga gidan su ƙawarta Yusra, wacce ke unguwar su Umar ɗin ne, ta hango wani saurayi shi da wata budurwa a jikin motarta suna hira. Kallon gurin ta yi cikin tsananin mamaki. Ta ce, "Yusra, kin ga irin abun da ya sa ba na son zuwa unguwarku ko? Yanzu yanzu daga ajiye motar har wani wawa ƙazami zai ɓata min ita." Ai kafin Yusra ta yi magana har Latifa ta kai gurin da Umar ke tsaye. Yana cikin hirarsa irin ta mayaudara, ya ji muryarta tana cewa, "Uban waye ya baka izinin tsayawa a jikin motata?" Daga shi har yarinyar da ya tare yake zuba mata ƙarya akan cewar motarsa ce suka juyo suna kallonta. Kafin su yi magana ta ci gaba da cewa, "In ban da hauka da rashin tunani, Daga ganin mota sai kawai ka zo da wani ƙazamin kayanka ka jingina a jiki? Kalle ka fa, kamar wani ɗan almajiri, wai kai saurayi har kana kawo budurwa jikin motata. Cikin jin kunya Umar ya kalli yarinyar da ya gama shirya mata ƙarya. Zai yi magana ta ja wani dogon tsaki. Sannan ta bar gurin. Latifa ta ce, "Malam, ko ba za ka matsa ba ne?" Umar kuwa ya kasa magana tsabar kunya. Haka ya bar gurin motar yana sosa kai, ya kasa magana. Amma abin da ta masa ya tsaya masa a rai. Latifa ta ce, "Su ne irin 'yan iskan samarin da suke zuwa wajen 'yan mata da yaudara. Ku kuma kuna jin zancensu sai ku yi sauri ku ce kun aminta da su. Daga baya ku gane ashe matsiyata ne." Yusra ta ce, "To malama, ban san iskanci, ni kin ga ina kula irinsu ne? Kuma wannan ma ai ɗan unguwar nan ne, kin ga gidansu can." Latifa ta ce, "Au, shi ƙaryar tashi ma har a unguwarsu yake yi?" Yusra ta ce, "To kin gani dai." Ajiyar zuciya Latifa ta sauke, tana tunanin cewar to idan ta je gurinsa, me za ta ce masa? Nan take ta kawar da wannan tunanin, ta shirya domin zuwa gurin Umar. Ta yi niyyar zuwa a yau, amma ta bari sai gobe. Salisu ya kira numbar Nana a karo na babu adadi, yana son sanar mata da cewar ba zai samu damar zuwa ba sai da yamma, amma ba a ɗauka ba. Hakan ne ya sa hankalinsa ya kasa kwanciya, kuma gashi ya san Eje baya gari. Tun jiya Hajiya Babba ta kira shi ta ce masa za su kwana a can, sai yau za su dawo. Hakan ne ya sa Salisu ya nufi gidan su Nana, domin ya san Nana ba ta barin waya da nisa haka. A buɗe ya samu ƙofar gidan, hakan ne ya sa ya samu yaro ya tura ya kira masa Nana. Ai kuwa yaron ya ce wasu sojoji da 'yan sanda ne suka zo ɗazun nan, suka kwashe su ita da innarsu, kuma suna da yawa. Ganin Salisu bai fahimci abin da yaron ke cewa ba ne, ya sa ya ƙarasa gurin da ya ga wasu samari na zaune. Tambayar su ya yi game da abin da yaron ya ce. Ai kuwa nan take suka sanar masa da komai. Cikin tashin hankali Salisu ya tambaye su wani police station aka kai su. Suka ce wallahi ba su sani ba. Haka Salisu ya shiga bin duk wani police station da ya sani, amma ko ina ya je zancen ɗaya ne, wato ba su san inda aka kai su ba. Ya yi yawo a cikin Benue MKD amma bai samu gurin da aka kai su ba. Hakan ne yasa ya dawo gida yana tunanin shin me suka yi haka har da sojoji. Washe garin Latifa ta shirya zuwa gurin Umar. Dama ƙawarta Yusra sun daɗe da barin unguwar. Hakan ne yasa bata ma san ina ne asalin gidansu ba. Bayan ta zo unguwar ne ta kalli unguwar ta ga an sake yin gine-gine. Sai ta rasa gane wanne ne gidan. Tana nan tsaye sai ga wata yarinya kusan sa'arta za ta wuce. Latifa ta ce, "Ji mana yarinya." Yarinyar ta kalle ta ta ce, "Wacce yarinya? Idan ba ke ba, wace ce a gurin nan? Ko kina nufin ke ba yarinya ba ce?" Cikin jin haushin sunanta da ta kira ta da shi na yarinya, ta zo har gabanta ta ce, "Kalle ni, na fi ƙarfin ki kira ni da yarinya wallahi, domin na wuce nan. Duk abun da kike takama da shi ina da shi, saboda haka kar ki sake ce min yarinya." Latifa ta buɗe baki da hanci tana kallon yarinyar, ƙaramar yarinyar da ke cewa tana da komai. Ai kuwa ta ce, "Ina komai ɗin yake a nan? Kina tafiya kamar wata sabuwar kamu babu ko kintsi? Hakan ne kuma ba za a kira ki da yarinya ba?" Nan fa yarinyar ranta ya ɓaci, ta ce, "Uwarki ce mara kamun kai, kalli irin shigar da ke jikinki, ko gele babu bare hijabi, wai a hakan ke musulma ce? Kai, Allah ya wadaran irinku da ba sa ɗaukar addininmu da muhimmanci." Ai ba ta rufe baki ba, ta ji saukar tagwayen mari, ji kake tas, tas. Ita ma za ta rama, Latifa ta riƙe mata hannu. Tana cewa, "Idan kika sake wannan ƙazamin hannun naki suka taɓa ni, sai kin gane Allah ɗaya ne." Ai kuwa hankalin mutanen da ke kusa da gurin ya dawo kansu, ganin Hadiza riƙe da kumatu. Da mamaki suka nufa gurin, ganin yau an samu wacce tafi Hadiza rashin kunya har da marinta. Ai kuwa Hadiza ganin 'yan unguwarsu sun ga marin da aka mata ne, ya sa ranta ya ƙara ɓaci. Duk unguwarsu kowa tsoronta yake yi daga maza har mata, ba ta da kunya ko kaɗan, ga Renya na gaba da ita. Kafin Latifa ta ankara, ta ji saukar mari har biyu, daidai mazan sun iso gurin. Nan fa faɗa ya ɓarke, da ƙyar aka raba su. Hadiza sai zaginta take yi tana ce mata karuwa. Latifa kuwa ranta ya yi mugun ɓaci. Wani saurayi ne ya zo yana tambayar ta me ya haɗa ta da wannan mahaukaciyar. Latifa ta kasa magana, sai jan numfashin ɓacin rai take yi. Ana cikin haka ne Umar ya zo gurin, wanda shi ɗin yaya ne ga Hadiza. Ai kuwa yana ganin Latifa ya gane ta. Da sauri ya iso gurin da take, ya ce am, mm, alamar da yana son tuno sunanta. Ai kuwa Latifa da ganinsa ta gane shi. Umar ya ce, "Kamar na san ki, amma mai ya haɗa ki da wannan yarinyar har kika biye mata kuna faɗa? Ƙanwata ce, ba ta da kunya." "Wai saboda na tambaye ta shikenan za ta min rashin kunya?" Umar ya ce, "Ki daina biye wa irin wannan yaran, barin ma ita da kowa ya santa a unguwar nan ba ta da kirki. Ni ma yayanta ba ta bar ni ba, amma ina za ki je?" Cewar Umar. Ba ta ba shi amsa ba, tsabar haushin abin da ya faru. Kuma ta yi alkawarin sai ta ci uban wannan yarinya, duk kuwa da cewar ƙanwarsa ce. Haka ta shiga mota ta masa alamar ya shigo, ai kuwa ya shiga, suka bar unguwar. Tun lokacin da ta yi magana ya gane ita ce yarinyar da Samuel yake nema, amma bai gane ita ce ta masa wannan cin mutuncin ba, Domin kuwa abun ya ɗan daɗe. A bakin titi ta tsaya, sannan ta kalle shi ta ce, "Ina fatan ka gane ni dai, Umar." Umar ya ce, "Eh, na gane ki, ke ce ta kulab ko?" Latifa ta ji daɗi da bai tuna abin da ta masa ba. Ya ce, "Jiya mun je domin biyan ki kuɗinki, amma ba mu haɗu ba, lafiya kuwa?" "No, jiya ban je ba. Sannan wani kuɗi? Dama ni aro na baku?" "A'a, Samuel ne ya ce mu je ya biya ki." "Samuel? Samuel?" Ta maimaita sunan a ranta sau biyu, sannan ta ce, "Please, yanzu ina zan gan shi?" Umar ya ce, "Yanzu dai ba za ku haɗu ba saboda baya gari, amma zan baki nambarsa, kuma ke ma ki bani taki nambar, zan masa bayani, dama shi ma neman ki yake yi." Cikin jin daɗi ta bashi nambar ta, sannan ita ma ta amshi ta Samuel ɗin da kuma ta Umar ɗin. Ai kuwa ta zaro kuɗi ta bashi, haɗi da masa godiya, sannan ta yi gida, yayin da Umar ya girgiza kai alamar dai da wani abu a ƙasa. Hajiya Babba da Eje kuwa, haka ta raba shi da komai na jikinsa, ta ci gaba da gudanar da sunna. Tabbas Hajiya Babba ta yi matuƙar ƙoƙari wajen danne zuciyarta daga aikata zina. Hajiya Babba tana da matuƙar juriya, domin kuwa ita ɗin ta daban ce a cikin mata. Abin da ya faru da ita da Eje kenan a wannan daren. Tun tana yi ita kaɗai, har Eje ya fara jin sauyin yanayinsa. Ai kuwa yana buɗe ido ya sauke su a cikin na Hajiya Babba a kansa. Abun da Eje bai taɓa yi ba kenan. Cikin tashin hankali ya yi ƙoƙarin tashi, amma ya ji babu hanya. Ga kuma abunsa yana cikin gabanta. Tun Eje yana biye mata, da yake ta shayar da shi abun da bai yi tunani ba, sai ya ce ya gaji, amma ita ta ce bata ji komai ba. Tun Eje na jurewa, har fa ya kasa, domin kuwa ta kai shi bango. Da ƙarfi yake ƙoƙarin ture ta, amma ya ji sai wani nishi take yi, alamar fa ita yanzu za a fara. Tun yana jin daɗin abun har ya fara jin komai ya tsaya masa. Ai kuwa ya ce, "Please Hajiya, wallahi na gaji, zan mutu." Ya yi maganar kamar ya yi kuka. Ina, Hajiya Babba bata san me yake cewa ba. Ai kuwa ya kurma wani uban ihu, haɗi da cewa, "Wayyo Allah, zan mutu, wallahi zan mutu, ki taimaka min, na gaji, abuna zai fita, wallahi na gaji." Ai kuwa Hajiya Babba ta ce, "Please, wallahi yanzu na fara samun gamsuwa, ka ƙara min minti 30." Cikin kuka Eje ya ce, "Wallahi ba zan iya ba, don Allah ki yafe ni, na tuba, kuma wallahi ba zan iya ko minti 1 ba." Kai, Eje fa kuka yake yi sosai, yana baiwa Hajiya haƙuri. Hajiya Babba kuwa take jin kamar yanzu ma sha'awar ke ƙara zuwar mata. Ta yi wuf ta koma. Ai kuwa Eje tun yana ihu har ya daina, muryarsa ta dashe, sai ajiyar zuciya yake yi. Tun yana iya jin abun da take yi, har ya saki jikinsa, ai kuwa Hajiya Babba ta samu damar yin komai yadda take so. Shi kuwa gogon naku numfashinsa ne ya ɗauke, take ya suma ko numfashi baya yi. Madam kuwa bata san ɓarnar da ta yi ba, sai aikin gabanta kawai take yi. Sai da ta ji komai zamzam daga gare ta, kafin ta sauka tana mai jin komai ya mata daidai. Lumshe idanuwanta ta yi, tana jin wani irin nutsuwa na shigarta ta ko ta ina. A fili ta furta, "Auren namiji mai jini a jika shine rayuwa. Kai, gaskiya addinin Musulunci yayi wajen halarta auren ɗan cikinka. Kai Eje, Allah ya saka maka. Aure kuwa mutu ka raba. Yau ɗin nan ma za mu bar ƙasar nan, domin kuwa bana son komai ya takura mana daga cin amarci." Hannunta ta kai ta shafo angon nata domin ta ji ko yana jin mai take cewa. Ita a tunaninta shi ma idonsa biyu, sai ta ji kamar ma a sankare yake. Ai da sauri ta sauko daga kan gadon, ta kunna hasken ɗakin. Mai za ta gani? Ganin Eje ta yi a kwance kamar babu numfashi. Ai da sauri ta hau kan gadon tana mai taɓa ƙirjinsa ko za ta ji motsi. Toilet ta shiga ta ɗebo ruwa ta watsa masa, amma bai farka ba. Ita kanta ta manta da cewa babu komai a jikinta. Ruwa mai sanyi ta watsa, sannan ta je ta ɗauko shi kamar wani ɗan jinjiri. Dama ba komai a jikinsa. Ai kuwa ta tsoma shi a cikin ruwan. Ita ma ta shiga ciki. Ruwan take ɗiba a hannunta, sannan ta zuba masa a kai. Sai da ta yi sau biyar, ana na shidan ne ya saki wani dogon ajiyar zuciya, wanda ya sa Hajiya Babba yin wani murmushi. Buɗe idonsa yake yi a hankali har ya sauke su akan ƙirjinta, wanda idonsa ya tsaya a haka. Tariyo abun da ya faru yake yi, wanda cikin lokaci kaɗan ya fahimci abun da ya faru. Kafin ya yi magana ya ji hannuwanta a wani ɓangare daga jikinsa, sai lokacin ya sake dawowa cikin hayyacinsa. Ganin daga shi har ita tsirara suke, ya miƙe tsaye, wanda ya daidai da miƙewar Hajiya Babba ita ma. Ai kuwa sai ga su tsirara shi da ita, wanda lokaci ɗaya Eje ya koma cikin abun wankan yana rufe ido. Ɓangaren Zainab kuwa, kowa da ke gurin ya nutsu sosai, domin kuwa waƙar ta ɗau hankalin mai sauraro. Kamar yadda ta ce, sunan waƙar Buɗaɗɗiyar Wasiƙa, tabbas haka ne, buɗaɗɗiyar wasiƙar ce, domin kuwa ta yi maganganu masu kama da tana yi da wani ne ko wasu ne. Ana cikin haka manyan mutane suka fara mata ihsani, wasu suna mata kyautar kuɗi, wasu mota, wasu kuma addu'a. Sai da ta gama tsaf, suna cikin haɗa kayan za su tafi, ta ji ana kiran sunanta cikin dariya. Da gudu Maryam ta ƙaraso gurin haɗi da rungume ta, tana cewa, "Sayyada Zainab, ni masoyiyarki ce sosai, tun ba yau ba na so in ganki amma Allah bai yi ba." Cikin mamaki Zainab take kallon Maryam, Domin kuwa ta santa, kasancewar duk familin Sheikh Kabiru Kabuga ba ɓoyayyun fuska bane ga al'umma. Amma Zainab ta kawar da mamakin ta ce, "Ayya, ya kike?" Maryam ta ce, "Ina lafiya, ya ƙoƙari da haƙuri da mu?" Zainab ta yi jim, sannan ta ce, "Haƙuri sai ma'aiki, mu dai muna kwaikwayonsa ne." "Haka ne, to yanzu zan iya samun nambar ki?" Ta faɗa har yanzu tana murmushi. Zainab ta ce, "Ba damuwa." Sannan ta bata wayar tana satan kallon Maryam ɗin. Tana ganin yadda yarinyar ke kama da Abdallah kamar an tsaga kara. Sai da Maryam ta gama sa sunan sannan ta kira. Tana kira sai ta ga wayar na ƙara. Ta ce, "Maryam Sheikh Kabir Kabuga." Ita ma ta ce, "Zainab A Ambato." Maryam ta ce, "Waye bai san ki ba a faɗin Najeriya?" Zainab ta ce, "Sheikh Kabir Kabuga shine mahaifinki? Kin san shi ne?" Ta faɗa domin ta ga me Zainab ɗin za ta yi. Zainab ta buɗe baki da niyyar yin magana kawai sai. To, ko sai me zai faru? Ni ma dai ban sani ba. Don haka mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku manta wajen yi min comment da liking da subscribing sannan da share a group group naku. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.